Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ‘yan uwa, wannan za mu yi magana ne da ta shafi siyasa, kuma siyasa mai daraja wacce yake dukkan mutum wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da shi abin da muka fahimta, to lallai za ka same shi a cikin wannan tafiya. Ina nufin tafiyar Kwankwasiya. Na yadda cewa ba wai dukkan mutanen da ba sa yin Kwankwasiya ba su da basira ba ne, a'a, akwai masu basira ba sa yin Kwankwasiya. Allah ne bai fahimtar da su ya haska musu abin da ya haska mana ba. Wataƙila muna yin Kwankwasiya ne da yawan mu saboda mun fahimci wani abu da wanda shi baya yi bai fahimta ba. A jiya da yawa mutane sun kalli shira da shi jagora Kwankwaso kusan awa 2 da aka yi da shi, wanda kusan dukkan abubuwan da kake sukar gwamnan jihar Kano cikin gaggawa, domin ka zo ka soki gwamnatin Abba a yanzu ka yi gaggawa, dan dai baka rasa ɗan adawa ko muki, dan kamar da Kwankwaso ya faɗa, akwai ɗan adawa, akwai muki. Duk wanda kaga baya ƙaunar tafiyar Kwankwasiya a jihar Kano, to ya fi kama da maki ba ɗan adawa ba. Na yadda a Kaduna, Jigawa, Katsina da waɗansu jihohi za ka iya samun wanda yake adawa da Kwankwaso dan bai fahimce shi ba. Amma mutumin jihar Kano a ce yana rigima da ci gaban tafiyar Kwankwasiya, to akwai alamu na ƙiyayya, kuma ƙiyayya mara amfani. Mai mara amfani? Kwankwaso, Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya ɗaukaka darajarsa a siyasa. Ko shakka babu, idan baka ce Kwankwaso malami ba ne ko basarake ko ɗan kasuwa, a duniyar siyasa dai a Afirka gaba ɗaya ba na nufin cewa ya fi kowa siyasa a Afirka, amma dai ba za ka cire shi kamar da shi baya ba. Kuma duk mai hankali da basira a siyasa zai yi taifin daga experience na Kwankwaso. Domin abu ne da na faɗa nake so in ƙara faɗa, Kwankwaso ne mutumin da ya zo yin shekara 4 yana mulki kuma ya faɗi zaɓe. Wani mutum ya zo shekara 8 yana yi, wato Shekarau. Amma tare da haka al'ummar Kano suka zo suka kwatanta shekara 8 ɗin da yanzu ake kan yinta, yanzu aka gama ta, suka kwatanta ta da shekara 4n da ta kai shekara 8 da wucewa, suka ji cewa sun fi buƙatar wannan shekara 4n ta dawo ta maimaitu. Ban sani ko mutane sun gane me nake nufi. Ma'ana, Kwankwaso ya shekara 8 a 4, kuma shekararsa 8 baya nan, wani yana yi, amma mutane na Kano suka zo suka kwatanta ita wannan shekara 8 ɗin da waccan tsohuwar shekara 4n, suka ce ita suke so ta zo ta maimaita kanta. Ko shakka babu, wannan abun a zo ka duba ne ka ga cewa idan babu alkhairi, babu ƙaunar al'umma da kishin mutane, ya haka za ta faru? Abu na biyu, bayan Kwankwaso ya yi shekara 4 da ya ƙare, ya zo ya tsayar da wata gwamnati da ta sauka daga kan layin da yake kai, wanda shi al'umma suke so. Wannan gwamnatin da ta shekara 4 a kan kishiyar tsarin Kwankwasiya, Kwankwaso wani mutum ya turo wanda bai taɓa takara ba, shine Abba. Ya zo ya ce ga wani mutum zai zo ita fa akan tsarinmu, amma kowa ya gani a 2019 yanda Abba ya zo ya kaca-kaca da wannan gwamnatin mai ci, ya kada ita, kowa ya ga abin da ya faru. Kuma wannan tsarin bisa zalunci ya zarce ya shekara 4. Kwankwaso yanzu ya zo 2023 ya turo Abba. Wannan Abban kowa yana ji yana gani, a cikin abin da bai wuce shekara, afuwan, a cikin abin da bai wuce shekara 4 da wannan gwamnatin ta na zalunci, Abba ya zo akan tsarin Kwankwasiya ya kuma kada wannan gwamnatin. To abin da nake so mutane su lura da shi shine, yanzu Kwankwaso asiri ya mana mu 'yan Kano, tsafi yawa mutanen Kano da ya zama iya wuya tsarin sa shi muke so, kuma an gwada wani tsari na shekara 8, an gwada wani tsari na Gandujiya na shekara 8, har yanzu dai su mutanen Kano wannan tsarin na Kwankwaso suke so. Asiri yawa mutane. Dole ka yadda ƙaunar al'umma yake yi, alkhairinsa ake so, shi yasa har yanzu dai mutanen Kano shi suke so.
A bisa ga wannan nake so na yi kira bisa ga al'ummar Kano cewa idan muka yi butulci, to fa za mu ga uquba. Kuma mun ga irin wannan misalin, mun ɗau wannan darasin, domin da waɗansu mutane masu son kai suka goyi bayan azzalumar gwamnatin da ta wuce, kowa ya ga yadda aka ja Kano baya ta fuskar ilimi, lafiya, ayyukan raya birane, karkara, duk wani abu da ka sani, duk abin da zaka ambata, mun ga yadda aka ja Kano baya. Yanzu muna kallo Abba a ƙasa da shekara, a ƙasa da wata ɗaya aka rantsar da Abba, amma ku duba tsarin albashi yanda ya koma, hatta zaluncin da ake wa 'yan albashi a yanyanke musu kuɗi, an tsaye da wannan zaluncin. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, idan albashi ya yi kyau, kai da baka ɗaukan albashi ɗan kasuwa sai ka fi samun ciniki. In aka taimaka 'yan albashi, har kai ɗan kasuwa an taimake ka. Ai kowa ya gani, ko a Singa kake, ko a Sabon Gari, ko a Kwari, ko a Wambai, ƙarshen wata in aka yi albashi ka fi samun ciniki. Kenan idan ɗan albashi aka daina zaluntarsa aka wadata shi, zai shafe ka gaba ɗaya. Bisa ga wannan muke kira ga al'ummar jihar Kano, kafin mu je wajen Kano, cewa da ya kamata al'umma su zo su fahimci wannan tsarin na Kwankwasiya, mu taimake shi. Kafa kamanta da makiya, 'yan adawa da komai, amma yake ci gaba. To a ajiye wannan ƙiyayya, ba ta da amfani. Kwankwaso ya riga Allah ya ɗaukaka, ya ma albarka a siyasa. Ko yanzu Kwankwaso ya ajiye siyasa, ya gama ta lafiya cikin mutunci. Kuma duk wani ɗan siyasa da yake Kano ko yake Najeriya yana son ya zama kamar Kwankwaso ta fuskar daraja. To me yasa? Amma ka ɗauki wannan bagidajiyar gwamnatin da ta gama, ba wani ɗan siyasa da yake son ya yi mummunan ƙarshe irin na wannan bagidajiyar gwamnatin da ta gama. Kana kallon gwamna ne mai ci ya je za a rantsar da shugaban ƙasar da yawa wahala, amma a cikin 'yan kwamadi ya zauna. Domin a lokacin da ya je, 12 rana ba ta yi ba, ba a rantsar da Abba ba, a lokacin shi ne gwamna mai ci. Da haka gwamna ne mai ci na jihar Kano, amma a cikin 'yan kwamadi ya zauna. Irin waye Hausa gaya ake cewa kowa kana kallo fa. Ina waye ike sanya mummunan ƙarshe? Da matarsa fa je kamar wata budurwarsa, da matarsa ije, kuma gwamna ne mai ci, kuma first lady ce mai ci, bata sauka ba, dan lokacin 12 rana bata yi ba. Amma kana kallo an fi minti 10 ana rigima da su, su koma cikin yara 'yan kallo, cikin 'yan fim. Dole wannan gwamnan ya je cikin 'yan fim da shi da matarsa suka zauna. Yanzu Allah an kyakkyawan ƙarshe, kamar da Kwankwaso ya faɗi, ko nawa ka tara, ina daraja, ina daraja? Wannan tsarin na Kwankwasiya dai shine tsari. Da haka muna yawa Kwankwaso fatan alkhairi. Kuma mu 'yan siyasa ne da muka fara yanzu, domin kowa ya sani in Allah ya mana tsawon rai da lafiya, Kwankwaso ma zai mutu ya mu. To mu dai muna tare da Kwankwason nan 100% a siyasa. Shi muke kuma muke jan hankalin mutane su fahimci tsarin, kuma su fahimci cewa tafiyar Kwankwasiya aƙida ce, ba sayan mutum ake ba, ba kuɗi ake bashi ba. Mu da muke wannan magana, ba turo mu aka yi ba, ba a wata ƙungiya muke ba, ba wata kuma kuɗi aka bamu ba, kuma ba alƙawari aka yi mana ba. Amma ina so in gaya mutane, kuma duk abin da ka zo kai dan Allah zaka amfane shi. Mu ɗin nan da muke yi ba sa mu aka yi ba, ba a neme mu ba, muna da yaƙinin akwai ran da za mu amfana. Duk abin da kai dan Allah sai ka amfani wannan abin. Mutane su san wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi.